Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga Mai Mala Buni.
To, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sallallahu alaihi wasallam. Ni dama ni shawarar da nake so in ba ma gwamna ba, dukkan mu a Yobe da masu faɗa a ji da masu jefa ƙuri'an, shawarar da nake son a duba, kar a maimaita kuskure. In ka maimaita kuskure zama sau biyu ya zama ganganci. An yi shekara 4, kowa ya san Mai Mala, ya san each ward aikinsa ya taɓa gurin, amma yawanci ƙarya suke tafka mana. Yake na biyu, wannan tenure da zai ƙare mana Nasiru shine final say namu. Duk yadda muke ƙaunar Mai Mala, in wannan 4 years ya ƙare, no more gwamna kuma again. Ba za mu fi ɗan kowa ba. Kowa ya sauka za ka ga in dai bai yi abin kirki ba, daga ƙarshe tsohon gwamna ya wulaƙanta. To yanzu muna so ya mai da hankali akan masu neman gwamna ko a mutu ko a yi rai. In zai sake yin cabinet, ya ɗan taɓa jam'iyyar, a ɗauki waɗanda kuɗi ba zai sa su canja ra'ayi ba, sannan gaggawan mulki ba zai sa su ci amanar Mai Mala ba, domin tenure da yake zuwa ɗin alama ya nuna wasu za su so takara ko Mai Mala yana so ko baya so. Alama ya nuna. To wannan ɗin a wurinmu ba zai mana kyau ba. Shi yasa mu kuma nake ta ba da shawara da duk ma mai faɗa a ji. Duk mutumin da za a appointing ɗin shi a dubi babu background ɗin munafurci ko cin amana. In babu, sai a ɗauke shi. In akwai, sai a jingina shi a duba wani, domin rikicin yaƙi ne babba a gaba. Yanzu wannan zaɓe da aka yi na kwanan nan, ana tsoron wani ko don tsoron kar a kore shi ma a aiki zai yi. So nan ma mun samu gardama. Ina ga kuma in ya zama outgoing. Taurin kan mutane mu na san za su zo su daina ɗaukar wani mukamai ɗin mutum da abun ya ɗan faru kowa ya sani. Mu ba za mu yadda ba. Ni shawarar da nake bayarwa shi ne Mai Mala, gwamnan Yobe, in zai zuba cabinet ɗin shi, kwamishinoni da sauransu, ya samu masu aiki da hankali ba masu aiki da agogo ba. Don agogo zai nuna ma ƙarya wata ran. Akwai su kuma a Yobe. Akwai sunan da ka kira daga ka san ka kira shi ma ka san ya fi ka ilimi, ya fi ɗan uwanka ilimi, ya wataƙila ma ya fi malamin garin ku ilimi. Suna nan birjik a cikin tafiyar dama ne ba a ba su ba. Suna nan da yawa. A local government chairman ɗinsa akwai local government shida ko bakwai wanda ni na san abin da suke yi ba kuɗin gwamnati suke samu. Da akwai chairman da yake kyautar mota 15 ko 20. Suna nan birkatai, a je su buga a wani guri ne su kawo. Amma yawanci fa wannan su da suka katangan shi Mai Mala 'yan tashi biya ne. Ina tabbatar muku in Allah bai kashe mu ba, za ka zo ka ce, "Ah, ina wane?" Zai ce maka, "Ai tashi biya ne." Ba zai taɓa shi ba, ba zai taɓa fahimta ba. Mutanen da suke gefe ba su fahimci abin da muke faɗi ba sai ranar ya zo kuma it's too late. Ya kamata mu ɗau mutum ya ɗau darasi a kanmu. Gwamna bai ishan kallo ba. Amma da muka fita gwamnati, abokin hira mai tallan yalo mai hira ma babu. To yanzu ma gashi na sun je sun, the same waɗanda suka yi deceiving ɗin mu suka ci amana, suka je suka sake kewaye ba mai suke misleading ɗin tafiyar, abin da za su faɗa gaban shi daban, abin da za su je waje su faɗa daban. To ni abin da zan ba da shawara a nan shine ba yin kwamishina da wuri shine aiki ba, a yi nutsu, a yi nazari. Wannan kujera na harkar noma da zan ba Ado, ya karanta abun? Eh, sai a ba shi. Amma kada mutum ya karanta art and culture ka zo ka ba shi education. Mutum ya karanta accountancy ka ce tafi environment. Irin wannan abun yana rage kuzarin gwamnati. So ina so Mai Mala da cabinet da mu duka ma mutane za mu ba da shawara this time around, mutanen da za a sa a kwamishinoni da sauransu da board board, kowa zai tafi akan field ɗinsa. In kuma shekarunka ya ja da yawa, sai a baka SA ka je ka zaman ka gida ka dinga karɓar albashi. Don muna gudun abin da zai je ya dawo. Ibrahim Gaidam ya ba Mai Mala ticket da izinin Allah. Ya ba Mai Mala ticket. Mai Mala kuma yana ba su biyayya, shi Ibrahim Gaidam. Ba inda za a ce sun taɓa musu.
To ai shi Mai Mala zai so in zai bar gwamnati ya samu mai gadonsa wanda ba za su yi faɗa ba, zai ci gaba da leading ɗin mutumin ta hanya mai kyau, yadda Gaidam bayan ya ba shi ticket ma yana ce nan kuskure ne, nan kai kaza, nan kai kaza. Don Gaidam ya karatu fiye da Bamari kuma dattijo ne. To mu ma muna son namu in tenure ya ƙare talaka su ji baƙin cikin barin mu gwamnati. Sannan mu ɗin kuma mu ta addu'a mu samu wanda in ya zo zai ɗora kan aikin Mai Mala ya wuce ba 'yan tashi biya ba. Man Nasiru, wasu abubuwan da ya Yobe suke ma abun kunya ne. Abun masu ɓata Bamari lokacin da ake yayin tuta a cikin tafiyar ne ake biyan yaran su a tuta sai ka ji an ba su miliyan 1. To wancan ƙaryar ta wuce. Radda na sa ƙafa na garinmu daga nan aka daina damfarar tuta. Don mutum ya san in yi ran shi zai ɓaci. An yi zaɓe irin wannan. Kuɗin da Mai Mala ya cire ya bai abokanansa su je su kawo ƙuri'a a zaɓen Tinubu. Da za a yi aiki da rabi da kuri'un da za su fito a Guju ba abin a Yobe State a PDP a APC. Wallahi Man Nasiru, Tinubu sai ya ce eh sai akwai mutane a Yobe. Amma Mai Mala baya son yi abu da shaida. Wallahi Nasiru, kuɗi da bawan Allah ne ya kashe a zaɓen Tinubu bai kashe a zaɓen kanshi ba. Wannan ka ga kowa bai kashe a zaɓen kansa ba. Ya kashe, amma duk da haka mun ji wasu suna cewa ba haka ba ne. To yanzu ba zai yiwu ma tunda aski ya zo gaban goshi. In gwamnan ya zo za mu ce wane ya ce kaza da kaza, ka kira shi ya zo ya zanta da mu. Ni a wani da mutanen da ba manyan da wanda ya ce in za su yi sponsoring ɗin mu ɗauki ba za a ba su kwamiti za su yi ƙarfi a samu kuɗi, na ce ba zan yi ba. Suna nan ba su mutu ba, suna tare da shi. Ni kuma dama babu abin da na fi iyawa a duniya kamar adawa. Na bin gwamnati da take shi da na munafurci ba na ciki. Wa'anda suke ce zuga yara su yi rashin kunya su kuma suke moran gwamnatin fiye da kowa. Amma wallahi Nasiru ban taɓa zuwa na ce ba mai da za ce ka magana ba. Ba na ma wuce minti 10 gaban shi. To amma wannan ɗin hatsari ne mu bar wanda bai san darajar mutane ba zai gaji Mai Mala mu shiga uku. Don aka watse mu ba wanda muka iya da Mai Mala gidan ɗaya muke, garin mu ɗaya, ko shara yake muna tare. So ba za mu kai ga wannan limit ɗin ba. Duk mutumin da ba mai ya ɗago mun san yana da bad record. Wallahi Man Nasiru ko ya appointing ɗin shi sai mun cire mutum ba na ku ba. So akwai kurakurai da yawa wanda kuma yawanci ma a bakin shi ba mai yake ta zai da matasa. Akwai matasa masu sabbin ƙwaƙwalwa. Tafiya babu yadda an san ba daɗi amma ya kamata 70-30. Mai Mala bai da matsala da kowa, muƙarrabansa ɗaya biyu da su ake complain kuma na ga ya ɗau hanyar gyara duk da ma kuma ya kwafsa a gefe ɗaya. So ya kamata Man Nasiru har ku.
A zuwa Bamboy wani gefe ɗaya ne ka ce yayi kaman ba daidai ɗin?
Yanzu lokaci da aka ce all ya yi dissolving da commissioner da kowa. Chief of staff, sakataren gwamnati duk an yi dissolving ɗin. Akwai waɗanda suka yi party a Guru a garin sakataren gwamnati. Radda aka ce an dawo da shi sai ka fita bayan gari ka duba hoto sai ka yi gwamna ake cewa. A mai da kai jiya as acting SSG a fito bayan gari tare wani ma yana zuwa kashi gwamna abin banza ne. To irin su wannan zuga ne wani sai kansa ya kumbura ce zai gwada faɗa. Amma ba za su iya ba da izinin Allah. Saboda mu ba wani mutum in dai mutum zai kare na garin su mu ma za mu kare na garin mu. Ba wanda ya fi mu sanin yadda za a samu kuɗi a je a dawo. Amma a kuskuren nan inda na ga aka samu shi ne da aka bashi bai kamata ya bari a fito bayan gari ana zage-zage an zo tarensa ba. Is wrong. In gwamna ya ga dama zai hana shi SSG kuma zai ɗaure shi ma. Amma aka bashi Mai Mala dattijo ne, Ibrahim Gaidam dattijo ne, ba wasa hasada, ba su san ma me baban fage ba. Amma a shekarun sannan bai kamata kuma a yi wani abu against darajar gwamnati zai zuba ya ja zai ya rufe bakin sa, wannan ba daidai ba ne. So a nan ne aka samu kuskure. Ba sauran ba mu sani ba in aka yi kwamishinoni to za mu ga wasu a kasa. Amma kamar chief of staff ni za a ba shi gaba da chief of staff ma bai damu ba. Don tun da na san Opere na party ANPP APP aka zo aka yi merging, Opera bai taɓa shaking ba. Yana nan a gurin. Mu da mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo, amma shi yana nan dam a guda. Kamar Obama nan, duk ɗan Yoben da yake zuwa garin nan ya sha wahala yana neman tuwo, in ya haɗu da ɗan Yusufari Obama nan, zai samu har guzuri. Amma da ke an gama amfani da shi, kaga ya sunansa ba gida, ba za a sake ce Obama na ba kuma sai zaɓe ya zo. To irin wannan abubuwan shine Allah ke gwada mutum. Tun da baka mai da shi komai ba, sai ya mai da shi kowa, har kai ɗin maka ɗakin jeji.
A taƙaice, Ado Adamu Bamboy, wasu mutane da ka zayyana su da 'yan tashi da giya ɗaya, waɗanne irin mutane ne, kuma a taƙaice wace illa suke wa gwamnati?
Illar da suke wa gwamnati shine suna forming group. Na faɗa wani magana a Damaturu. Akwai mutanen da yanzu suke son su haɗa group ɗin da ko yaya za a cikin su gwamna zai fito, ko da hankali ko babu hankali, amma sun manta ba zamanin su ba ne wannan, yanzu zamanin mu ne. Sun yi abin da suka yi a zamanin su. Wallahi wannan su yawancin ma abokanansa ne, kuma kwamishinoni ne wasu daga ciki. Ni da ba zan mention name ba, amma sun sani gaba kaɗan, ba ma a rediyo ba, a jarida ma zan buga. Don ba zan mai da mutum ya ci mutuncin gwamnatin Mai Mala kuma zai wuce a gaban mu lafiya lau. Mai mutum ke nema a duniya har za a ci mutuncin na wanka ko ɗan uwanka don gudun talauci kai shiru? Wallahi ba za mu shiru ba, za mu fara kiran su. Dama munafukan suna gindinsa. A ba wannan perm sec ya je na sponsor wani ɗan PDP, a ba wancan wane ne. Permanent secretary ɗin guda biyu wanda ba za su isa su rantsa da Qur'ani ba su taimaki PDP ba. Biyu kuma da very close to Mai Mala. Sun sani ba sa shi su ganni kusa da Mai Mala community da sun san in hira hira zan faɗa. Ni na ɗaukan ka zo ka ban shawara ka ce Nasiru ya zage ka, sun ce Nasiru Adamu ya ce ka zage. Na ɗauka don a gyara. To permanent secretary in zai ji shi a yaƙi gwamnatin da aka bashi perm sec a duniya ku sai tashi. To amma gaskiyansu suna kare nasu, to mu za mu kare namu mu yan zone A, especially Gujba Fulani. Man Nasiru, ba za a sake yin gwamnati irin wanda ya wuce ba. In an zuba irin wanda ya wuce ba munafurci. Na dai ce musu ne ba zan yi adawa ba. In dai wayannan ne masu zagin Mai Mala su ne za su sake dawo kwamishinoni wasu, wallahi zan sha bayan tsaya. Allah da ya haliccen ya san inda zan cito. An taɓa ce mana ma don wannan shawara, an taɓa ce mun bar jam'iyyar. Mun bari. Kuma mun cito. Wannan ɗin ma in na ga za a je a ci amana Mai Mala zan bari. Ba za a ci amanan da ni a ciki ba. Tunda mun yi ihu, mun faɗa a zaune, mun faɗa a tsaye, na shi kai ma ka faɗa, har an gode Allah. Still mutanen ne a gurin. Dole mu koma gefe mu yi zaman, mun ga wutan za ta iso sai mu yi tsalle mu inda inuwa take. Domin Mai Mala yana buƙatar addu'a a tafiyarsa. Ya haɗu da armed robbers, kidnappers, terror, duk wani mai laifi ya suna na gindin babu. Banda ƙari da kibabin da suka yi mishi, kuma gwamnan mai mutu wanda ke wakiltar mutum miliyan 5, ka zo kana shirya masa ƙarya akan yaro ƙarami. Ga sunan Mai Mala ya san zan iya kiran sunan kowa. Zan yi kara ne saboda elders, amma na sake dawo wannan zauren, to da sunan zan zo. Wane ka ba wane kaza ɗan PDP ne, wane ka ba wane kaza, wance kin cancanta PDP za ki sponsoring. Wallahi Nasiru, na dawo next zan faɗa. In dai ba gyara ba zan faɗa.
Gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga Mai Mala Buni. A a a a a.